To, for consolidation candle, consolidation candle zai kasance market ta yi opening, da aka yi opening misali, sai aka yi creating na low, sai aka je aka yi creating na high, sai kuma aka zo aka yi closing. So wannan candle ɗin yana da mai open, low, high, close. So kaga ba a yi wani kyakkyawan movement a cikin wannan market ɗin ba, gaba ɗaya candle ɗin haka ya kasance mana. So an yi opening misali a mai 8000, sai aka yi creating na low na 7 7800, sai aka yi creating na high na mai 9100, sai aka zo aka yi closing price a mai 8000 8500. So kaga wannan ya kasance an yi yawo ne a waje guda, ba a yi wani kyakkyawan expansion a cikin market ɗin ba. Shine muke kira da consolidation candle. So idan ya kasance opening price, okay, closing price yana above opening price, so ya zama bullish consolidation. Ya kasance haka kenan. So kaga an yi opening a nan, an yi closing a nan, don haka ya zama bullish consolidation, saboda me? Closing price is above opening price. So shine bullish consolidation candle. Reverse is the case, sai ya kasance an yi me? An yi opening, an yi creating high, sai aka yi creating low, sai aka yi closing. So kaga wannan kana da me? Kana da bearish consolidation. Open, high, low, close. An yi closing below opening price, the close is above opening price. So wannan shine mai consolidation candle.